Kula da tsarin muhallan Amurka, ginshiƙai ko kuma dirkokin tattalin arziki na Amurka, nishaɗi da wasanni, caca da kamfanin giya, masana'antar Hollywood, kasuwar hada-hadar hannayen jari da ragowar ɓangarorin makongwaron gwamnati. 'Yan uwa, duka waɗannan abubuwa da na lissafo suna ƙarƙashin kulawar waɗannan Yahudawa. Sun mamaye ƙasar Amurka ƙwarai da gaske, kuma manufarsu ake bi, kuma su suke kawo shugaba, kuma su suke korarsa idan bai yi musu biyayya ba akan sarransu. Trump ya shigo da wata manufa, ina nufin ya shigo gwamnati da manufar tsetar da Amurka da ƙaramin da Trump Joe Biden ya ɗora ta a yayin faɗan Ukraine da kuma faɗan Gaza a Gabas ta Tsakiya. Ya zo da manufar saɓule hannayen Yahudawa da kuma tsayar da Amurka da ƙafafuwanta, yayin da ya ta fitar da sabbin ƙodoji, wadda kowace oda da yake fitarwa oda ce da take dukan ko kuma cin karo da muradan Yahudawa. Ya yi dokoki a ɓangaren lafiya, inshorar lafiya, asusun ba da tallafi na Amurka USAID, ya cire Amurka daga hukumar lafiya ta duniya, ya cire Amurka daga hukumar right ta duniya, ya fara yin ƙuri'a akan yadda ma zai fita daga Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya. Na san duk kun tuna da wannan. Ya cire Amurka daga hukumar kula da yanayi ta duniya. Ya kashe auren jinsi a Amurka. Ya yi dokar gender equality a Amurka. Ya rufe manya-manyan kamfanonukan samar da games, wato wasanni na yara, wanda ake juya tarbiyyar yara zuwa wata mummunar tarbiyya. Ya haramta a Amurka namiji a mayar da shi mace ko mace ta riga amsa sunan maza, abin da ake ce da shi transgender. ‘Yan uwa, wayannan abubuwa duk kun san muradai ne na Yahudawa. Wasu al'amuran sun zara masa ido ne saboda sun san iya da iyaka, sun san cewa tattalin arzikin ƙasar Amurka gaba ɗaya a hannunsa yake, ba za su iya gudanar da gwamnati ba tare da kuɗaɗen Yahudawa ba. Kuma dukkanin takunkuman da yake sakawa a wasu ƙasashe, musamman na Europe ɗin nan, kamfaninnukan Yahudawa yake karyawa. A taƙaice, Trump ya fito ya yaƙe su gaba da gaba, amma dama na faɗa muku cewa za su mayan mai da martani. Yahudawan sun fara mayan masa da martani ta fuskar fitowa da zanga-zanga, yayin da suka harzuka mutane suka riƙa fitowa muguwar zanga-zanga a daidai lokacin da suke umartarsa da ya ayyana yaƙi tsakaninsa da Iran, wanda wannan shine zai kawo cikakken hutu tsakanin ƙasar Isra'ila, yayin da duniya hankalinta ya koma yaƙi tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A daidai wannan lokaci Isra'ila za ta huta, kuma faɗan zai girmama domin NATO za ta shigo a hukumance, duniya za ta kauri, wanda hakan suna buƙatar hakan saboda suna da mummunan shiri da za su yi amfani da shi domin fuskantar ragowar ƙasashen duniya. Wani shirin na ciwo ne, wani kuma guba za a saka muku. Yahudawa suna da makamai masu yawan gaske, wanda yawansu, illar da za su haifar da kashe-kashen rayukan da za su yi ya fi ta nukiliya. Lokacin da ya fara musu jayayya akan shi so yake yi shiri da Iran, ya kulla alaka da Iran, Yahudawan sun huro masa wutar zanga-zanga, wacce da kansa ya fahimci cewa idan zanga-zanga nan ta yi tsayi za ta yi awon gaba da kujerarsa. Sun tsowata shi mummunar tsoratawa, sun nuna masa abubuwan da kansa ba zai ɗauka ba. Dole ya yarda ya sa hannu ya amince a kai wancan hari ƙasar Iran domin biyan buƙatun Yahudawan. Na fassara muku wata magana da yake yi lokacin da ya sa wa Iran takunkumi, yana cewa, "Na sa muku takunkumi ne ba a san raina ba, kuma ba na fata wannan takunkumi zai fara aiki ba tare da mun gama tattaunawar mu ba. Na sa hannu ne saboda matsin lamba." Babban tarkon Yahudawa a hannunsu shine mas'alar tattalin arziki. Dan matsewar da suka yi, ayyuka sun karanta Amurka har magoya bayan nasa sun kasa jurewa. Trump ya yi planning ɗin shigowa Gabas da Tsakiya domin tattaro manyan kuɗaɗe da sunan taimakawa ƙasashen Larabawa a yaƙi. Ya kuma karɓi wannan kuɗaɗe wanda yawansu ya kai tiriliyan 5 da biliyan 100 na dala domin ya haɓaka tattalin arzikin ƙasarsa. Su kuma Larabawa an karɓi wannan kuɗi ne da sunan zuba hannayen jari. Haka aka gaya wa duniya. An bayar da wannan kuɗi ne domin shirya wa babban gangamin yaƙin da yake fuskantar duniya, don a yi shiri na makamai, a shirya sojojin duniya don fuskantar kowace kalar barazana, kamar dai yadda Larabawan suka saba ɗaukar nauyin kowane yaƙi a Gabas da Tsakiya. Trump ya juya akalar wayannan kuɗaɗe zuwa kafa masana'antu da kuma zuba hannayen jari a manya-manyan kamfanonukan Amurka. Daga nan Yahudawan sun gane manufarsa, abinda suka riƙe a matsayin makami, to Trump ya cimma wannan gabar. An kaɗa ƙuri'a a majalisar ƙungiyar haɗakar tsaro ta NATO Akan cewa dole ne Putin, afuwan, dole ne Trump ya fito da wayannan kuɗaɗe domin a sai manyan makamai a kuma ɗauki nauyin yaƙi na ƙasar Ukraine, wanda barazana ce ga ƙungiyar haɗakan ƙawancen NATO, wanda Amurka ɗaya ce daga cikin wannan ƙawance. Mai son ya ga wannan ya duba jaridar Jerusalem Post ta ranar 22 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki. Kun ga a nan wayannan kuɗaɗe da Larabawa suka bayar ya tabbatar da cewa ba an bayar da su ne domin zuba hannun jari ba, an bayar da su ne domin yaƙi. Idan da da gaske ne, mai isa Dubai za ta ba da kuɗi zuba hannun jari a ɓangaren abin da ya shafi makamashi da kuma jiragen sama, sannan ƙungiyar NATO da ce a ɗauki wannan kuɗi a sashi a yaƙi? Kun ga haka ba za ta yiwu ba. Dama tun a lokacin na faɗa muku an biya wayannan kuɗaɗe ne domin ɗaukar nauyin yaƙin 'yan uwa musulmi. Yahudawa sun kunno wa Trump wuta kala-kala, babu lokacin karanto ta, kamar sababa masa ambaliya, girgizar ƙasa, watsa ƙwayoyin cuta, haɗarin jiragen sama inda sai da suka kayar da kusan jirage 22 a cikin Amurka, haifar da munanan gobara musamman a wuraren da Amurka ke tace manta, kashe manyan jami'an gwamnati ta hanyar ta'addanci. Ɓullar ƙungiyoyin ta'addanci a Amurka, wayannan Yahudawa duka sun gwada wayannan al'amura amma bai yi nasara ba. An yi ƙoƙarin shigo da mutane 'yan cartel waɗanda aka yi training ɗinsu don su yi faɗa da gwamnati, wanda suke tsakanin Mexico, masu ɗaukar nauyin yaɗa miyagun ƙwayoyi a duniya. Cartels suna da kamfaninnikan samar da bindigogi a duniya. Mafiya yawan 'yan ta'adda idan an gansu da makami, to ta hannun can ɗin cartel ya biyo. Shi yasa ƙwaya ba ta wahala a duniya, tare da kowace ƙasa akwai hukumomin yaƙi da ƙwaya ko fataucin miyagun ƙwayoyi ɗin. Amma ƙarfin wannan Yahudawa ya wuce duk yadda ake tunani. Jami'an gwamnati da suke kan iyakokin ƙasashe ba sa iya tare yaɗuwar wayannan miyagun ƙwayoyi a duniya. Wannan ƙungiya ta cartel, shi ma Trump ya yanke shawarar gadan-gadan zai yaƙe ta, har ma ya fara aika musu da manya-manyan drones domin kai musu mugayen farmake-farmake. Amma shi ɗin ma al'amarin ya ci tura. Duk da ya samu nasarar kama irin waɗannan mutane, su ne ake ƙoƙarin kawo su Afirka. Duk ta inda Yahudawa suka bullo a cikin ƙasa, Trump